Siraɗin Rayuwa, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Kira ne daga ƙanwar Mai Martaba, mahaifiyar Kamal, Fauziya Mu'az Kaisa. Ƙaramin murmushi Fulani Adama ta saki. Tun jiya take jira ta ji daga gare ta, kuma jikinta yana bata aiki ya yi nasara, wanda in dai hakan ta faru, rabi cikin burikanta sun soma cika. A duniya babu wadda ta tsore mata ido, ta tare mata gaba da baya irin Aisha.
Za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Siraɗin Rayuwa. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Siraɗin Rayuwa ya ƙunsa.
Da dukkan abin da suka fito daga tsatsonta, har yaranta mata gani take suna samun soyayya daga wajen Mai Martaba fiye da nasu yaran.
Siraɗin Rayuwa, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya ake ciki?
Malam Bilyaminu Usman, haifaffen Bafulatanin Nijar ne.
Ina fatan komai ya kammala. Ta tambaya muryar tana nuna tsantsar jin daɗi.
Ta wani fannin kuma, ɗan ƙasar Kaisa, kuma Bahaushe magidanci mai halayya da ɗabi'u
Ina fa, komai yana shirin kwaɓewa. Yanzu haka Yarima yana kwance gadon asibiti.
da al'adu irin na wasu daga bara gurbin Hausawa waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, Wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka.
Tsaki ta ja, tana jin sam wannan bai dame ta ba. Inda zai mutu ma salin alin, da ta fi kowa farin ciki a duniya. Ba wannan ba ne ya dame ni. An samu nasara? Ta ina Fulani? Ya tsallake duk wani tarko. Take fuskarta ta sauya, ɓacin rai ya mamaye zuciyarta.
Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar.
Ta yaya? Wannan wani irin yaro ne? Dogon tsaki ta ja ta katse wayar.
Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin.
Kawai ba tare da ta iya sake furta komai ba, sai ta kasa zama, ta hau Safa da Marwa cikin ɗakin, tana son baiwa kanta damar yin tunanin abin da ya dace.
Shiga da saninki kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri sake.
Allah ya taimake ki, Allah ya baki yawan rai. Zai shiga sallar la'asar, idan ya fito ki tadda shi a sassansa.
Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka, bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadarai ba.
Miƙewa ta yi ba tare da ta ce komai ba, tana jin ba za ta iya zama a nata sashen ba har zuwa sanda zai yi sallar ya fito.
Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gidan, wallau maza ko mata.
Daga nan bata sake tsayuwa ba, sai da ta dangana da ainihin bedroom ɗinta, ta canza shigarta. Cikin ƙaramin lokaci ta fito a Fulaninta sak, ta wani sashen kuma Gimbiya ɗiya ga Sarkin Mali.
Yana da tarin yara da suka kusa su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne, mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak.
A gaggauce ta fito ta baro sashen nata zuwa sashen Mai Martaba ƙarƙashin rakiyar mutum uku rak. Su ma suna zuwa wani shinge da babu mai shiga sai iyalan nasa, suka juya suka koma suka bar ta.
Cikin wannan gidan mai tarin harƙalla, kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarta cikin gidan ta haifa.
Kasa zama ta yi, cikin tashin hankali take kaiwa tana kawowa.
Kusan duk wannan tarin yara nashi, yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi
Ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta ƙasar da yake. Hankalinta a tashe yake ƙwarai. Tana tsoron wani mummunan abu ya samu Abdulaziz ɗin. Abdulrashid ya ƙi mata cikakken bayani, bare ta fahimci silar ciwon nashi.
na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi, ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi.
Tana jin takun shigowar Mai Martaba ta yi hanzarin juyawa tana duban shi. Ita ma shi take kallo. Dukkanin rauninta ya bayyana, har kamar idanunta ma sun tara ruwan hawaye, duk da ba su kai ga zubowa ba.
Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalin shi ba.
Ya san me ke faruwa.
Kowa yana riƙe ne da kanshi.
Hakan ya san rauninta, dukkanin rauninta Abdulaziz ne.
Sai dai kash, duka waɗannan halayyan nasa, hakan bai hana a ba shi aure ba a duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa, ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi, ya kawo ta gidan shi.
Ba ta iya jurewa idan wani abu ya same shi. Sai ta nufe shi da sassarfa, kuka yana son ƙwace mata. Ganin hakan shi ma ya ƙara sauri ya tare ta. Ta faɗa jikinsa sai ta saki kuka marar sauti. Bayanta yake shafawa a hankali, cikin sigar lallashi, ba tare da ya ce komai ba tsawon wasu daƙiƙu, sannan ya ce, "Duka ina jarumtar da na san ki da ita Aisha?"
Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama.
Muryarta can ƙasa. Sai dai duk da haka za ka fuskanci tana kuka ne ta ce, "Ina tsoron ko wani ke son cutar min da shi ranka ya daɗe."
Sai dai kuma, da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai, da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu.
Bisa alamu Aziz bai da lafiya sosai, sai ya ɗaga ta daga jikinsa yana duban fuskarta gami da girgiza mata kai.
Yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu.
"Mm ko kaɗan Aisha, na ce ki daina kawo ire-iren waɗannan tunanin a ranki kan Abdulaziz. Yanzu dubi fuskarki.
Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi.
Sam hawaye bai dace da fuskar saraki irin ki ba." Dole yanayin yadda ya yi maganar ya sanya murmushi ya kubce mata.
Mace ta farko ita ce Kaltume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura.
Kai ka ce ba shi ne ƙasaitaccen sarkin nan ba ma'abocin ƙwarjini da izza.
Tana da yara a gidan ba laifi, hakan an taka ma sa'a ka'in da na'in, tana ɗaukan nauyin kanta da na yaranta.
Sai ta sa tafin hannunta tana share hawayen da ya ɓata mata fuska. Kamin ya ja ta saman ɗaya daga cikin kujerun ya zaunar da ita.
Hakanan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama.
Yanzu me kike so a yi, uwar Abdulaziz?
Hatta shi kansa Malam Bilyamin wani lokacin yakan ci cikin arzikinta.
Murmushin ya sake kubce mata Karo na biyu.
Hakan ya sanya babu ganin girma ko girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katume.
Ya san ta kanta sosai. Sai ta duƙar da kanta tana murmushi ba tare da ta ce komai ba.
Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba.
Ana so a je wajen Yarima Aziz a ga halin da yake ciki ko?
Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu.
Ya bata amsar tambayar da kanshi yana ɗaga gira.
Hakanan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne.
Kai ta jijjiga da hanzari har sai da murmushin shi ma ya kubce masa. Ki shirya gobe ku wuce ke da duk wanda kika zaɓa.
Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan. Duk wani harƙallarsa da auri-sakinsa a gaban idanunta yake yi.
Hannayensa ta kama cikin murna ta riƙe gam. Na gode masoyi.
Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma.
Allah ya ƙara girma, ya ji ƙan magabata. Cikin lumshe idanu da jin daɗin addu'arta ya ce, "Amin.
Mace ta biyu da ta juri zama a gidan ita ce Maimunatu.
Sai alfarma ɗaya da nake so a yi min." Ta faɗa tana wasa da hannun shi da har yanzu bata saka ba.
Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji son ta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta.
Ina jin ki. Shiru ta ɗan yi na wasu sakanni, sannan ta ce, "Ina son maganar rashin lafiyan Aziz
Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya. Macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta.
ya zama a sirrin zance.
Macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi duk da mugun halayyarsa.
Allah ya taimake ka, ina neman alfarma." Shiru ya yi na wasu sakanni yana kallonta.
Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu.
Murmushi na fita saman fuskar shi ba tare da ya sani ba saboda idanunta suna ƙasa. Ya daɗe da sanin bata yarda da kowa ba in dai akan Abdulaziz ne. Wai da ni da Abdulaziz wa aka fi so ne?
Ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu, amma duka bata duba wannan ba.
Da sauri ta ɗaga kai tana ware idanu.
A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin.
Dariya na son ƙwace mata. Sai ya ci gaba da kallonta yana cewa, "Yes, ina so in ji." Hannu ta sa kamar za ta rufe bakinta, sai ta fasa, ta soma magana.
Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, haka nan ya shahara wajen arziki, kamilin mutum mai nagartar halayya.
"Kai ne maƙyanƙyashin Abdulaziz. Ka ga dole taka soyayyar ta ɗara tashi.
Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba.
Albarkacin soyayyarka shi kansa yake ci."
A wancan lokacin ya ɗauki Maimunatu ya ba shi.
Murmushi ya fidda. Aisha ba dai iya nuna wa miji ƙauna ba.
Duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya, duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, ba ta taɓa fasa halin da take ciki ba.
Kada na saki jiki fa, ki faɗi gaskiya, anya abin cikin ƙwai bai fi ƙwan daɗi ba? Kanta ta ɗora saman kafaɗarsa tana dariya.
Tun mahaifinta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa, hakan ta ci gaba da zama da shi.
Ko kaɗan, ƙwan gaba ɗayan shi ya fi daɗi. Ana tsaka da wannan aka nemi izinin shigowa falon da suke.
Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta.
Ya san ko ma waye wanda ya shafi iyalinsa ne, don haka ya ba da izinin shigowar. Fulani Saratu ce, cikin shiga ta alfarma ita ɗin ma, amma haske Aisha sai ya disashe fiye da nata rabin adon.
Ita kuma ba ta ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta. Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan.
Ganin Aisha a wajen sai ta tsuke fuska, ta ƙarasa shigowa da sallama.
Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana.
Daga shi har Aishan kowa na mazauninsa daban saboda jin ana son shigowa.
Iyakarta awa 2 3 ta yi tafiyarta, don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba.
Ya amsa sallamar yana maraba kamar yadda ya saba yi wa matan shi.
Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abun, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu.
Ta amsa masa, amma sam fuskarta babu wani walwala ko fara'a.
Hakan ya sa yake cike da haushinta.
Abu ɗaya ne da ta ji daɗi shi ne, tadda Aishan da ta yi a wajen, hakan ya yi mata daidai.
Yakan ce, "Duk abinki dai ba ki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba. Da na isa ɗin, ai da tuni na raba.
Za ta yi maganganunta son ranta, tunda dama ganawar ta nemi yin ta ne saboda yaron Aisha.
Wallahi da baka kai war haka tare da ita ba." Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya.
Magana na zo mu yi da kai, Allah ya taimake ka. Ina sauraron ki Saratu.
Hakan kuma ba ya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko, waɗanda suke jinin Fulani.
Allah ya sa lafiya. Gyara zamanta ta yi, tana sake haɗa fuskarta. Kana a fakaice ta watsa wa Aisha harara, wadda bata ma san tana yi ba.
Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce. Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zammana komai nata ma daban yake.
A gafarce ni ranka ya daɗe. Magana ta gaskiya ce na zo na gaya maka. Duk da Hausawa sun ce ɗaci gare ta.
Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take.
Tuba nake ranka ya daɗe. Kan maganar Walida ce.
Maimunatu tana da tsafta, ga son gayu da ado.
Sai ta ɗan yi shiru, tana maida numfashi, yayin da shi kuma ya ci gaba da kallonta da kuma sauraronta ba tare da ya ce komai ba.
Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu.
Da yarana, da na Adama, da na Aisha, ina tsammanin dukkansu 'ya'yanka ne.
Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta. Komai nata tsaf, gwanin burgewa.
Haka nan kowanne yana da haƙƙi a kanka, kowane irin jinsi ne.
Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata. Sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa.
Bayan haƙƙi da suke da shi, suna buƙatar a daidaita su da yi musu adalci kan komai a cikin gidan nan.
Bilkisu na da shekara 6, Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa. Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki.
Zancen tafiyarta makaranta, ranka ya daɗe, da farko baka wani saurara ba, ka ce za ka yi tunani da shawara.
Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi.
Amma tun da Abdulaziz ya zo ya tafi, ka ce faufau babu wadda za ta bar ƙasar Kaisa da maƙotanta ta fita a Najeriya zuwa baƙuwar ƙasa karatu.
Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi. Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, ta girgiza ta matuƙa.
Allah ya baka yawan rai. Ca nake shi wanda aka nemi shawarar ya bayar a yanzu zancen da muke yi baya ƙasar nan.
A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana.
Sai da ya zaɓi ƙasar da yake so sannan ya tafi.
A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba.
A irin wannan ranka ya daɗe, yaran za su dinga ganin kamar ba a yi musu adalci ba, saboda su yara mata ne.
Dama can shiri suke ne?
Bare kuma yanzu, bata taɓa nadamar rashin jituwarsu ba irin wannan lokacin, sai ta ji dana sanin bata aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba, sabida rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi.
Idan batun jinsi ne, babu jinsin da ba zai lalace ba idan ya so. Shi kansa Akasan me yake yi a can ɗin? Da sauri Aisha ta miƙe, jin ta zo inda ba za ta iya jurewa ba.
Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa, saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi, duk da wadatarsu, wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta.
Kuma ba ta son sanya baki cikin maganar ko ɗigo saboda girmamawa ga Mai Martaba, don haka ta soma takawa za ta fice, daidai sanda Sarki Abdallah ya ɗaga wa Saratu hannu yana dakatar da ita.
Ta fannin dangi ma bata samu goyon baya ba, kasancewar ba
Bata ji me yake ce mata ba, ita dai ta sanya kai ta yi gaba abinta.
Ita ma riƙonta ake, haka nan bikinta gab yake, tilas ta tattara ta haƙura, duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta, sai dai kullum tana hanya tana jelan ganin Bilkisu.
Tana tafe a hanya tana mamakin abin da ta tsare ma matan. Ta tabbata banda kariyar Allah da kaifin wayo da basira da Allah ya bata, da tuni sun gama ɓatar da ita, ita da irinta.
Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla.
A tarihin masarautar Kaisa, ta san tana taka tsantsan da ɓata duk wani shirinsu, sun sani ko ba su sani ba, amma ko sau ɗaya bata taɓa yarda ta jefi yaransu da wata mummunar kalma ta ɓatanci ba, tunda ta san duk inda za a je a
A sannan yarinyar bata gamu da wata matsala mai yawa ba ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai bata yi. Idan ta yi nawar duniya ta tsallake kwana ɗaya bata je ba.
Yayye ne ga nata yaran, kuma jinin Abdallanta ne.
Duk sanda ta je za ta yi mata wanka ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake Ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai.
A ranar ta gama tsara komai na tafiyarta, ta kuma zaɓi mutanen da za ta yi tafiyar da su, ta ba su umarnin kowa ya shirya, don a sassanta duk wanda za su yi tafiyar za su kwana.
A haka aurenta ya tashi. To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya.
Duk da amintattunta ne, ba ta yarda su kwana a kowanne guri ba sai a nan.
Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisun. A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uba da shi uban ma gaba ɗaya, sai ta sake ninka kulawarta a kanta.
Cikin murna da zumuɗi kowanne ya soma shirinsa a sirrance ba tare da kowa ya san me ke faruwa ba, bare su san inda za a ɗin.
Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu.
Alhamdulillahi, Bilkisu ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya lokacin da ta shiga soron gidan nasu, don bata tsammaci za ta iya kawo kanta gida ba daga makaranta, duk da ba irin doguwar tafiya da tazarar da ke tsakanin gidan nasu da makarantar ba, saboda azababbiyar yunwar da ke damunta, wanda rabonta da abinci tun daren jiya, wanda shi Shi ma ta samo ne daga gidan Umma Luba suka ci ita da ƙannen nata.
Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba. A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam. Haka tana ji tana gani ta haƙura, sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara goma sha biyar. A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can.
Sosai ta ware hancinta ta shaƙi ƙamshin soyayyiyar miyar da ke tashi har soron gidan nasu, wanda kana ji ko ba a gaya maka ba ta wadatu da nama.
Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba gaba ɗayansu, sai dai maigidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shiryawa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci.
Ƙamshin na shiga har cikin hanjinta, ta ja ƙafafunta ta shige tsakar gidan nasu. Sauke idanunta suka yi kan barandar da ke ƙofar ɗakin amaryar baban nasu, wadda ake kira da Jummai.
To, ta haɗu da uba mai son abin duniya. Kusan duk abin da aka aje mata shi da matarsa ake ci.
Ita ce zaune kan kujera 'yar tsugunne, ta sha kwalliya da wata atamfa tata koriya shar, fuskar nan ta sha jar hoda da jan-baki, wanda a da ake kira da kantakile, idanun nan baɗau da kwalli, ga jagira da ta ja layi ɗaya a kan gashin girarta.
Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare. Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata. Haka nan Islamiyya an mata total ta biya na shekarun. A sannan
Idan gidan karuwai ka shigo, sai ka rantse magajiyar karuwai ce.
Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa, ta gane ranar Anty Zuhuriyya, saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja.
Gabanta rishonta ne tana ta juya miyar da ta buɗaɗa hancin kowa da ke cikin gidan. Ɗaga kai ta yi tana duban Bilkisu, ba tare da ta amsa sallamar da take yi ba. Za ka iya cewa tun zuwanta gidan babu wani abu ƙwaƙƙwara da ya taɓa haɗa ta da ita, tun dai ita Bilkisun ba mazauniyar gida ba ce ba, ko da a ce mazauniyar ce sam ba ta da kwaramniya, sai ki wuni a gidan ba ki ji muryarta ba, ko da ka jin ma to faɗa take yi wa ƙannenta kan wani abun da suka yi wanda ba daidai ba, sai ka taka mata ka zubar mata, ba ta ɗaga kai ta kalle ka ba bare ta nuna damuwarta, duk da ta tsani raini da wulaƙanci, abu biyu da ba kasafai take iya jure su ba.
Ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba. Dalili kuwa shi ne yarinya ce da tunda ta buɗi idanu ta fahimci rayuwar gidan nasu, Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta. Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne. Idan ka gansu sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta. Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi, sa'an nan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi.
Hakan ya sa takan ƙaurace wa sabgar jama'a ainun, sai idan ta kama. Sai da ta leƙa rumfar Umma Kanti ta shaida mata ta dawo yadda ta saba, duk da cewa ba wani magana mai daɗi take gaya mata ba, wani lokacin ma takan hantare ta ne, ko ta jefe ta da baƙar magana.
Kafin wani lokaci tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama. Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa, sai ta soma wankau.
Ke dalla can, na ji kin dawo sai me?
Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i, ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba.
Wata uwar kika tsinana min ne da za ki dame ni da kin dawo? 'Yar wahala, wadda kullum take ƙarewa a gantalin neman boko, bokon da nake da yaƙinin ba zai tsinana miki komai ba.
Duk da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi.
Idan kin so, in kika tafi makarantar kar ki dawo, ai miki ɗaki a can.
Tana ji tana gani ta watsar. Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Luba.
Ina nan ina fama da baƙin cikin ubanku da ci da kai da tufatar da kai.
Amma kin dame ni da wani Umma na dawo.
Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can.
Haka take balbale ta da masifa da kuma mita duk sanda 'yan wulaƙancin ke kusa ko kuma wani abu ya haɗo su da babansu.
Idan ta tashi a aikin, sai ta biya gida wajenta ta amsa. Duka-duka albashin nata 2,000 ne da 500.
Ita kam takan cika da mamaki.
Hakan ya sa ba ya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta ko'ina.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.
To masu sauraro, bari mu.